أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Godiya ta tabbata ga Allah, mai amfanarwa, mai jarabtar bayi da cuta, kuma mai basu waraka, mai ƙaga halitta, mai sawwara komai, shine wanda komai baya aukuwa cikin mulkinsa sai abin da ya so kuma ya ƙaddara. Kuma na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah mai tsarki mai aminci. Kuma na shaida lallai Annabi Muhammadu manzansa ne mai kira ga hanya madaidaici. Allah ka yo salati a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammadu da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har izuwa ranar ƙarshe. Bayan wannan, ya ku bayin Allah, haƙiƙa Allah yana cewa lallai mumunai ‘yan uwan juna ne. Yana daga haƙƙin ɗan uwa zuwa ga ɗan uwansa ya shirya da shi idan ya zama mai saƙo, kuma ya dawo da shi hanya mai kyau. Idan ya tabbata kuma ya kasance cikin taimakonsa akan komai, saboda lalle ana Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya dawo cikin taimakon ɗan uwansa. Wannan shine hanyar rabota wannan da Allah ya bayyana mana cikin littafinsa mai tsarki. Ya ku ‘yan uwa musulmai, ga munan mun riski wasu ranaku waɗanda aka kaɗa ainihin ƙuge na siyasa. A waɗannan ranaku sashen musulmi suna muzanta sashen na musulmi. Irin waɗannan muzantawa shi yake shiryarwa zuwa ga haifar da ƙabilanci. Wannan haifar da ƙabilancin da kuma nuna ɓangaranci shi yake haifarwa zuwa ga fitina. A yayin da fitina kuma yake shiryarwa zuwa ga kashe rayuka da ɓarnar dukiyoyi na 'yan ƙasarmu waɗanda suka kasance al'umma tamkar mu. Ya uwa musulmi, mu sani bambancin ra'ayin siyasa kalma ce da ke bayyana yadda mutum yake riko da ra'ayin siyasarsa na jam'iyya, ba tare da wannan ra'ayi nasa ya zamto abin cutarwa ko abin musgunawa ga waɗanda suka kasance suna bin wata jam'iyyar saɓanin tasa ba. Lallai ne abin so cikin harkar siyasa shine a duba wanda ya dace ya cancanta a zaɓa, ba wanda aka sanya ainihin bambanci na ƙabilanci, na addini ko kuma na yanki ba. Lallai ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shugabantar da ko kuma yakan jagorantar da wanda ya cancanta ba tare da duba da ainihin bambanci na shekaru ko kuma bambanci na ƙabilanci ko kuma bambanci na yanki ba. Ya ku mu'minai, kada mu bari 'yan siyasa su dagula alaƙa da zumunta da ke tsakaninmu. Kada mu bari su dagula soyayya da 'yan'uwantaka da suke tsakaninmu. Ku sani siyasa ba kawai wace ce kyakkyawan tsari da aka samar domin ainihin jagorantar al'umma akan abin da zai zamanto maslaha ga kawunansu, maslaha ga dukkan al'ummarsu da kuma maslaha ga ƙasarsu. Saboda haka 'yan uwa, mu kasance muna masu yin rigakafi domin kawar da hankulanmu daga abin da zai kawo saɓani cikin abin da zai gafalar da mu daga barin abin da zai zamanto ya shirya da mu zuwa ga saɓon Allah. Mu sani lallai Allah ya haramta mana zub da jininmu da salwanta ko kuma da ɓata mutuncinmu da salwanta dukiyarmu. Don haka kada ku shiga cikin fushin Ubangiji, kuma ku yi nadama akan abin da kuka aikata na kuskure. Ya Allah, ka jibantar da al'ummarmu, zaɓinmu, ka sanya mana hukunci a hannu mafi kyawunmu da rahamarka, ya masoyi, ya mai daraja, ya mai gafara. Muna ƙara cikewa da salati da aminci da kusanci da ɗaukaka zuwa ga manzanka zaɓaɓɓe shiryayye wanda ka turo domin ya zama rahama ga dukkan talikanka, Annabi Muhammadu. Ka sanya wannan salati Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa makusanta da ma waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har izuwa ranar ƙarshe.